Abincin da muka ci a Madina da abincin da muke ci a Makka, zan iya cewa na Makka ya fi na Madina wallahi inganci 100% ba wasa ba.
Idris Kitchen, inda muke gabatar muku da yadda ake wato bayarwa alhazai abinci, musamman waɗanda suka fito daga waɗannan jihohin guda shida na Najeriya. A yau cikin yardar Allah mun zaɓi cewar bari mu fara tattaunawa da alhazai, mu ji yaya ma suke jin ɗanɗanon abincin, kana ya kuma yawan abincin yake, kuma yana samun su a lokaci. Muka ce to cikin wanda za mu fara, za mu fara da Fulani, domin kasancewar ɗanɗanon mu ji su ya suke jin shi. Daga nan kuma sai mu shigo wurin sauran mutane Hausawa da sauran kuma 'yan uwanmu 'yan Najeriya ƙabilu waɗanda ake ba su wannan abincin domin su samu kuzari na yin aikin ibadar hajjin bana ta shekara ta 2025. Wanda kuma kamar yadda kuka sani, shi wannan abinan da program da muke yi, wato shiri, Na'ima Idris Kitchen ne suka ɗauki nauyin kawo maku tun daga farkon aikin hajji har ƙarshen shi, insha Allah. Na gode, sai ku.
Diga toy?
Haa Sarauni mi ummi. Combi am kam haa Konkol, amma haa mi acci wuro am kam haa Sarauni mi acci ɓe. Mi wari.
Nyamdu ɗo ko a wiyata dow may?
Mari boɗinaare kam fottani am. Fottani Allah, nyamdu ɗo belɗum, wallahi wuro ma belɗum. Wallahi. Min kam fottani kam deydey. Laayi tan ɗuuɗi.
Shinkafa kazan nan akwai daɗi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce me sunan botko? Jin daɗin walwalan alhazai da abun nan babu laifi gaskiya. Ɓangaren abinci, in an ce mana ƙarfe 6 ne, to ƙarfe 6 ne. Sai dai kai ka zo latti ko ka kwanta kana bacci. Kuma ko kana ɗaki za a kai maka abinci. Abincin da muka ci a Madina da abincin da muke ci a Makka, zan iya cewa na Makka ya fi na Madina wallahi inganci 100% ba wasa ba. Don biredi da suke kawo mana busassun biredi ne a Madina, amma a nan muna ganin slice, muna cin kaza, muna cin tuwo mai kyau. Jiya na ci tuwo na ƙoshi safe da yamma duka. Kaga babu laifi, har tuwo ya rage fa. To, amma a Madina tuwon ma ba za ka gani ya ishe ka ba. Wani lokaci ma za a ce maka ai ya ƙare. Kaga akwai bambancin Madina da Makka a abin da ya shafi abinci. Allah ya sa mu dace.
Sunana Aisha Muhammad daga Yola. Alhamdulillah, abincin da muke ci mun gode wa Allah yayi.
Ni dai a wannan nake, a Yola. Ina Yola. Kuma abinci dai alhamdulillah, tunda muka zo ba mu rasa abinci ba. Muna samu, muna ci alhamdulillah. Muna cin na safe, muna cin na dare. Saboda Allah.
Masu kallon mu kai tsaye, a nan daga Na'ima Kitchen, muna ɗauke da wani bayani gamsasshe wanda jama'a za su gani cewar a duk lokacin da kamfanin Na'ima Idris Kitchen zai ba da abinci, yana kula da abin da ake ce mashi expiring date. Kamar bayanin da ake samu cewar wai wani ya samu biredi wanda wai expiring date ɗin shi ya ƙare, to ba gaskiya ba ne, ba daga Na'ima Idris ba ne. Wa'annan su ne dai ma'aikatan kamfanin Na'ima Idris Kitchen, kuma wanda kowane mun sa an buɗe kwalin kowane biredi yanzu, an duba. In kuka lura nan duk kwalayen biredin ne wanda kuma muka buɗe kowane don mu gwada ma dukkan masu kallon mu da masu sauraron mu cewar wannan biredin ba ma zai ƙare ba ko ya samu ya lalace sai zuwa 6 ga wata. Kaga kenan maganar da ake magana na cewar biredi expired, to gaskiya ba dai daga Na'ima Idris Kitchen ba ne, domin shi biredi da kake gani zai iya zama iri ɗaya kuma ba kowa ba yake kawowa, amma dai na Na'ima Idris, alhamdulillahi, yana cikin aminci, yana cikin tsari, kuma yana ɗauke da sinadaran da hukumar Saudiya da hukumar alhazai ta Najeriya ta ba da inganci a kansu. Mun gode.